Ban fiye damuwa akan an saci fasahata ba. Inda na fi damuwa shine idan wani ne ya bani aiki ne aka saci fasahan, shine abin da ke damuna. Sunana Mubarak Idris Abubakar, wanda aka fi kira Dr. Mubarak. An haife ni a Kano, na yi karatun firamare da secondary school ɗina duk a garin Kano. Wanda yanzu haka ni ɗalibi ne a makarantar koyon aikin lafiya da ke Kankiya, jihar Katsina. To, fara rubutu na gaskiya ya samo asali ne daga karance-karancen littattafan Hausa, wanda na kasance ma'abocin karatun littattafan Hausa tun ina firamare 5 na fara karatu. Shi dai rubutu baiwa ne, amma ban taɓa tunanin zan zama marubuci ba. Akwai wasu burika na wanda na taso da su, da kuma kwatsam sai daga baya na tsinci kaina a cikin duniyar rubutu. Gaskiya na yi rubuce-rubuce domin na fara rubutu tun 2010. Na fara rubutu, na yi rubutu a online, na rubuta littattafai, sai dai littattafai har yanzu babu wanda ya shiga kasuwa. Amma ɓangaren fina-finai na rubuta fina-finai fiye da 10. Don wallahi yanzu wani fim ɗin ma in ba ganin shi ne ba bana iya tuna shi. Ban fiye damuwa akan an saci fasahata ba. Inda na fi damuwa shine idan wani ne ya bani aiki ne aka saci fasahan, shine abin da ke damuna. Amma in dai nawa ne aka sata, ni burina abin da na rubuta na sanya kawo gyara. In dai ya isa an gyara, ni kawai shikenan, burina ya cika. Ba na tunanin akwai wani ƙalubale da na fuskanta tun daga kan cikin gidanmu, domin sun yi supporting ɗina sosai da sosai tun daga mahaifiyata har mahaifina. Da Allah kada ku bani zaɓin ko ɗaya, ku bar min duka guda biyun. Domin burikana na rayuwa ina ga kamar za su cika ne da duka guda biyun. Saboda kai tsaye yanzu akwai wayar da kan da in kana so ka yi ɓangaren lafiya, in za ka tunkari mutum ka dinga gaya masa kaza kaza ba daidai ba ne ba, in kai kaza za ka iya fuskantar kaza, wani ba zai fahimce ka ba. Amma akwai mutane wanda suke son harkar karatu. To ta cikin karatun nan za ka yi amfani da baiwanka ka cusa musu wasu illoli wanda za su iya shafan lafiyansu. Wanda idan mutum ya karanta, tunda shi ma abocin karatu ne, a nan zai fuskanci matsalolin da zai iya in bai kiyaye su ba za su iya shafan lafiyansa. To ta wannan sigar idan ka bi ka isar da saƙo, to ni wannan hanya ina kallon na ci riba biyu kenan. To saƙona da farko zan fara kai saƙona ga marubuta. Ina taya su murna, ina taya su murna, ina taya su murna domin nasara ta nasara su ce. Domin da babu su babu ni. Domin daga su na gani na kwaikwaya. Duk wata hanya da zan bi ta rubutu nakan bi su in karɓi shawarwari da sauransu. To yau tunda har na yi nasara, ina tunanin nasarar su ce gaskiya, ba wai nasara ta ba ne ni kaɗai, domin su suka yi nasara, in na faɗi sun faɗi. To makaranta ina musu fatan alkhairi. Ina musu fatan alkhairi domin da ba za su muke rawa. In babu su ba za mu yi rubutu ba.